وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 398 a karatun da muke gabatarwa a littafin Bulugul Maram na Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah ya masa rahma. Muna cikin Kitabul Jihad, kuma za mu karanta hadisi na 21 a wannan babin a yau insha Allah, a babi na farko. Shi wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan fallasassu a ƙiyama, mutanen da Allah zai fallashe su a ranar tashin kiyama. Allah ka saba ma ciki. Wa an Ubadata bin Samiti, an karɓo hadisin daga Ubadatu bin Samit radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tagullu, la tagullu, kada ku yi ha'inci a dukiyar ganima. Fa innal gulula, saboda ha'inci a dukiyar ganima, narun wuta ce, wa arun kuma tsiraici ne ala ashabihi ga masu yin shi, fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira. Allah ka tsare mu. Rawahu Ahmad, hadisin yana al-Musnad, Musnadul Imam Ahmad, ya ce al-Imam Ahmad ya rawaito, wan Nasa'i da kuma al-Imam Nasa'i, wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin, shine hadisi na 387. Ba shakka wannan hadisin yana cikin hadisai waɗanda suke nuna haɗarin ha'inci ta sashin dukiyar ganima, abinda ake kiransa algulul. Kusan fasara guda ne duka malamai suke ma wannan kalma, domin hadisin yana magana ne akan algulul. Menene algulul? A littafin Tarhu Tasrib yana juzu'i na 7 shafin 236, Al-Baghdadi yake cewa algulul sariqatul magnami khassa, satar dukiyar ganima musamman ita ce ake kira algulul. Satar dukiyar ganima musamman shi ake nufi da algulul asali. To haka nan ma al-Imam an-Nawawi, sharhu Sahih Muslim, juz'i na 12 shafin 531, ya ce hadha tasrihun, shi wannan hadisin ƙarara ya fito da bayani bi galazi tahrimil gulul, yana nuna cewa haramcin Ha'inci ga dukiyar ganima, haramcin ya tsananta. Tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar tun daga duniya mutum yake samun musiba, yake samun ukuba kafin a je lahira. Shi yasa ya ce arun ala ashabihi fi dunya wal akhirah. To sai al-Imam Nawawi ya ce wa aslul gulul, asali idan aka ce al-gulul, al-khiyana mutlaqan, ha'inci. Kowane irin ha'inci ana iya kiransa al-gulul, kuma gaskiya ne kamar yadda bayani zai nuna a nan gaba. To asali da Larabci idan aka ce al-gulul, ha'inci kowane iri. Amma da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da musulunci, sai al-gulul ya samu wata fassara ta musamman kamar yadda bayanin ya gabata a littafin Tarhu Tasrif, cewa satar dukiyar ganima wannan shine ya farin jayi ta bayanin manzon Allah. To amma ba shi kaɗai ba ne, kamar yadda Limamu Nawawi ya faɗa, ha'inci kowane iri ana kiransa al-gulul. Thumma galaba ikhtisasuhu fil isti'mal bil khiyanati fil ganima. Al-Imam Nawawi ya ce daga baya ne amfani da wannan kalmar ya rinjaya ta gefen satar dukiyar ganima. To haka nan Ibnu Qutayba ad-Dinawari, waɗannan duk da daddun malamai ne. Ibnu Qutayba ya ce sumiya gululan, me yasa aka kira ha'inci ga dukiyar ganima da cewa al-gulul? Yace li'anna man akhadahu kana yaghulluhu fi mata'ihi, saboda idan mutum ya saci dukiyar ganima yana ƙoƙarin dukunkunawa ya ɓoye a cikin jakarsa, ga rabo ya ɓoye wani abu. Yace huwa al-khiyanatu fil magnami, ayi ha'inci ta dukiyar ganima, was-sariqatu min al-ganima qabla al-qisma, a sace wani abu daga dukiyar ganima kafin a raba ta, saboda idan an gama yaƙi ana tara, ana tattara dukiyar da aka samu, to sai a raba. To idan mutum ya ɗauki wani abu kafin a kai ga rabo, wannan shi ake kira al-gulul. To amma sai Ibn al-Asir ya ce wa kullu man khana fi shay'in, duk wanda yayi ha'inci ba wai sai ta dukiyar ganima kawai ba, khufiyatan, ya ɗauki dukiya a ɓoye, faqad galla, to shi ma yayi al-gulul. Kuma babu shakka haka ne, saboda an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa wannan da shi da kansa manzon Allah ya fassara wannan. Don haka al-gulul shine satar dukiyar ganima ko ɓoye wani abu na dukiyar ganima kafin a raba, amma ba shi kaɗai ba ne. To wannan hadisin a riwaya ta al-Imam Ibn Majah, shi Ibn Hajar a wannan hadisin da ya kawo bai kawo ma sunan Ibn Majah ba, illa dai kawai ya ce al-Imam Ahmad da al-Imam Nasa'i sun ruwaito, ba su kaɗai ba ne. Akwai riwaya ta al-Imam Ibn Majah, akwai riwayar al-Imam Ibn Majah tana Babul Gulul, ya yi babi musamman sunan shi Babul Gulul an Ubadata bin Samiti. Wannan riwayar ta fi fitowa da bayani, wato abin da ya faru a wannan riwaya ta Ibn Majah. Ubadatu bin Samiti ya ce salla bina Rasulullah yawma Hunain, ranar da aka yi yaƙin Hunain, ranar da aka yi yaƙin Hunain. Wannan yaƙin ya kasance a watan Shawwal, watan ƙaramar sallah, shekara ta 8 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Hunain. Kuma shine yaƙi na ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Larabawa. To bayan an gama yaƙin, Ubadatu bin Samit da ke ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah ila jambi ba'irin min al-maqasim, yana gefen wani raƙumi, wato yana ya raƙumi, yana gefen wani raƙumi, ya ce a wani kwari, wannan kwari wanda shi ake kira kwarin Hunain. Shi Hunain yana tsakanin Ta'if da Makka, yana gabas da Makka, hiya ila Makka ta aqrab. Hunain ya ma fi kusa da Makka, dan a yanzu ma kamar ya haɗe da garin Makka, saboda tsakanin shi da Makka mil 24 ne, kilomita 24 ne kawai. To bayan an gama yaƙin Hunain an samu ganima mai ɗimbin yawa, ba a taɓa samun ganima irin wannan yaƙin ba. Wasabiyu yawma Hunain, Mata da yara da aka samu fursunoni sun kai 6,000. Mata da yara waɗanda aka kama duk fursunan yaƙi ne, domin abin da ya faru da waɗannan Larabawan da aka yaƙa suna kira Alhawazin, lokacin da za su yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka fito da mazansu da matansu da yara da manya da dukiyarsu gaba ɗaya. Duk abin da mutum ya mallaka sai ya fito da shi. To shi yasa da aka ci nasara akan yaƙin su, sai ganimar ta yi yawa. Mata an samu 6,000. Sannan wal amwal kanat 4000 uqiya fidda, an samu uqiya 4,000 na azurfa kurum. Raƙumai fa kanat 24,000, raƙumai sun kai 24,000 raƙumi da aka samu a wannan yaƙi. Sannan awakai kuma fa aksara min 40,000 shatin, an samu awakai sun fi 40,000 a ganima kurum. Wannan zaka gani a kitabu Siratu Nabawiyya na Ibnu Kasir, yana juz'i na 3 shafin 667. Musamman Ibnu Qayyim Jawziya ya magana game da ganima da aka samu a littafin Zadul Ma'ad, yana mujalla na 3 shafin 408. To Ubadatu bin Samit yake ba da labari, tunda an gama yaƙin Hunain an samu irin wannan dimbin ganima, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka yi sallah, sun matanawala shay'an min al-ba'ir, yana gefen wani raƙumi dama a lokacin da ya ba da sallah, sai Annabi ya ɗauki kashin raƙumin ya riƙe, fa akaza minhu qarada, ya'ani wabara baina isba'aihi, yasa kashin raƙumi domin ƙanana ne, sai yasa a tsakanin yatsunsa guda biyu. Sai manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna hadha min ganaimikum, kun ga wannan kashin yana cikin ganimarku. Sai manzon Allah ya ce, addul khayta wal mikhyata, ku kawo zare da allura. Wato idan mutum ya samu zare ko ya samu allura a wannan yaƙin, ya kawo shi ya aje a gaban manzon Allah. Annabi ya ce, fa ma fauqa zalika, da abin da ya ɗara zare da allura, wa ma duna zalika, da abin da ya kasa zare da allura. In dai ka samu wani abu a wannan yaƙi to ka kawo shi. To sannan sai Annabi ya faɗi maganar da Ibnu Hajar ya kawo ta a nan, fa innal gulula arun, domin ha'inci a dukiyar ganima tsiraici ne, ala ahlihi, ga masu yin shi, yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Sai manzo Allah ya ce, wa shanarun, kuma aibu ne, wa narun, kuma wuta ce. To wannan hadisin ba shakka ya inganta, yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 2317. Kaga wannan riwaya ta kawo labarin abin da ma ya auku fiye da riwayar da shi Ibn Hajar ya kawo a littafin Bulugul Maram. To kuma ba Ubadatu bin Samit kadai ba, sahabbai da suka ba da labarin abin da ya auku a wannan yaƙin suna da dama. Akwai Amru bin Abasata Sulami da ka gani a Silsilatu Sahiha hadisin 985, da kuma Sahihul Jami'i Sagir hadisin 7869. Takharijin hadisin gaba ɗaya yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 5 shafin 74. To kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, ya fara bayyana cewa rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin, zaka gani a littafin Al-Musnad tamamul hadis. Amma riwayar da ta zo a littafin Al-Musnad riwaya ce ta Al-Miqdam bin Ma'di Karib Al-Kindi. Na'am, akwai riwaya ta Ubadat bin Samit, amma wancan riwaya ce wanda shi ya bayar. Wannan riwaya da muka karanta ta Ibn Majah ita ce riwayar Ubadat bin Samit. To Al-Miqdam bin Ma'di Karib shine wanda ya ba da labarin hadisin da ya zo a littafin Al-Musnad, shi ma sahabi ne. Wato an samu lokaci, wannan ya auku bayan rasuwar manzon Allah, a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, cewa jalasa, akwai ranar da shi Al-Miqdam bin Ma'di Karib ya zauna tare da Ubadatu bin Samit da kuma Abu Darda'i, kaga dukkan su sahabbai ne. Sannan akwai Alharisu bin Muawiya Al-Kindi, waɗannan sahabbai ne. Kuma dama sahabbai sukan yi haka a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan zauna suna bitar hadisan manzon Allah, saboda wani sahabi yakan manta sai wannan ya tada shi. To wannan ya auku, sahabban nan mutum huɗu, ga Al-Miqdam bin Ma'di Karib, ga Ubadatu bin Samit, ga Abu Darda'i, sannan ga Al-Haris bin Muawiya Al-Kindi. Lokacin da suka zauna, fatadhakaru hadisa Rasulillah, sai suka yi bitar hadisan manzon Allah, suna bitar maganganun annabi su ya su, saboda idan akwai gyara wani zai gyara ma wani. Sai Abu Darda'i ya tambayi Ubadatu bin Samit, ya ce, ya Ubadatu, kalimatu Rasulillah fi gazwati kaza wa kaza. Abu Darda'i ya ce, ya Ubada, ina son ka tunatar da ni maganganun annabi a lokacin da aka yaƙi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana fi sha'anil akmasi, cewa idan an gama yaƙi akan kasa dukiya kashi biyar, ga yadda ake sarrafa ta dukiyar ganima, wannan shi ake ce ma al-akmas. Sai Ubada ya ce, ba shakka haka ne, inna Rasulallah salla bihim fi gazwatin, annabi ya yi masahabbai sallah lokacin da aka yaƙin Hunain, ila ba'irin min al-maksim, yana kusa da wani raƙumi. Falamma sallama, lokacin da annabi ya yi sallama, qama Rasulullahi, sai manzon Allah ya miƙe, fatanawala wa baratan baina anmulataihi, manzon Allah sai ya ɗauki kashin raƙumi guda ya riƙe a tsakanin gaɓuɓɓan yatsunsa guda biyu. Sai manzon Allah ya ce, inna hadhihi min ganaimikum, kun ga wannan yana cikin ganimominku, wa innahu laysa li fiha, ba ni da rabo a cikin wannan dukiyar da kuke gani aka samu gaba ɗaya, illa nasibi ma'akum, illa al-khumusa, kashi ɗaya cikin biyar, wanda shine Allah ya bashi. Sai annabi ya ce, wal khumusu mardudun alaikum, shi kansa khumusi din ana mayar da shi ne gare ku. Saboda in ka dubi yadda Allah ya bayyana yadda za a kasa suratul Anfali, kaga kenan kusan dukiya za ta koma ne ga talakawa, ga musulmai. Sai saboda ka sai manzon Allah ya ce, fa'addul khayta wal mikhyata, ku kawo zare da allura. Wa akbara min zalika wa asgara. Uba da ya ce manzon Allah ya tsananta al'amari game da ganima, ya tsananta bayani game da ganima, bai bar komi ba. Shi sa ya ce akbara min zalika wa asgara. Duk wani babban abu da ake so a yi bayani annabi ya bayyana. Duk wani abu kankani da kake ganin yana da kankanta, manzon Allah ya ce sai an kawo shi. Sai manzon Allah ya ce, wala tagullu, kar ku yadda ku yi ha'inci ga dukiyar ganima. Fa innal gulula, saboda dukiyar ganima ha'inci gare ta narun, wuta ne, wa arun ala ashabihi, kuma tsiraici ne ga masu yin shi fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira. To sai manzon Allah ya ce, wajahidun nasa fillahi, ku yi jihadi game da addinin Allah, ku yaƙi mutane saboda Allah, ba ku da wata manufa illa tabbatar addini, alƙariba wal ba'ida, na kusa da na nesa. Wala tubalu fillahi lawmata la'im, kar ku damu da zargin mai zargi idan dai za ku tsaye da addinin Allah. Wa aqimu hududallah, ku tsaye da dokokin Allah fil habari wal safari, a zaman ku na gari da kuma halin tafiya. Wato a duk yanayin da kake, ka tsaye da dokar Allah, ka ji tsoron Allah. Allah ka samu iya. Manzo Allah ya ce, wa jahidu fi sabilillah, ku dage wajen jihadi a hanyar Allah. Fa innal jihada babun min abwabil janna, saboda jihadi ƙofa ce daga cikin kofofin gidan aljanna. Manzo Allah ya ce azimun, ƙofar tana da girma, yunajjillahu bihi min alhammi wal gammi, ta hanyar jihadi Allah yana kawar da damuwa da bakin ciki. Wannan riwayar ta al-Miqdam bin Ma'di Karib, al-Imam Shawkani yana cikin waɗanda sun inganta shi. In ka dubi littafin Nailul Awtar, yana mujalla na 7 shafin 313. To sannan akwai riwayar da ta zo a littafin Muwatta, ita kuma wannan riwayar ta Abdullah bin Amrin, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ya tabbatar, ya ce inna Rasulullahi hina sadara min Hunain, bayan an gama yaƙin Hunain, manzon Allah da ya bar wurin, in ji Abdullah bin Amr, wa huwa yuridu al-ji'rana, manzon Allah ya doshi al-ji'rana. To sai annabi ya wato yayi sansani a inda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sansani. Shi kuma labarin da Abdullah bin Amr yake bayarwa, Ta inda ya dan bambanta da nasu, amma duk yaƙi guda ne. Ya ce bayan annabi ya yi huɗu ba, mutane sai ya zama suna zuwa suna ta roƙon manzon Allah, ana ta ba su ganima, sa'alahun nasu, saboda haka ana ta ba da ganima, ana rabawa. Hatta danat bihi naqatuhu min shajara. Manzon Allah yana kan raƙumi, yana kan taguwa, jama'a suna zuwa, wane ya zo, ya Rasulullahi a bani, manzon Allah ya ce a bashi, wancan ma ya zo a bani. Ribibin jama'a yasa ana tura annabi har dai taguwar ta isa ga bishiyar ƙaya. Fatashabbakat bi ridaihi, sai wannan bishiyar ƙayan ta kama mayafin annabi sallallahu alaihi wasallam hatta naza'athu an zahrihi, sai zamanto mayafin da annabi ya yafa, wannan bishiyar sai ta cire ƙayan, sai ya fisge mayafin daga bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda rabo da annabi sallallahu alaihi wasallam yake, mutane kuma suna ta matsa masa, jama'a na son annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Shine sai manzo Allah ya ce ruddu alayya rida'i, ku dawo min da mayafina, wato a ciro mar mayafin daga jikin wannan bishiyar kaya. Sai annabi yake tambayan sahabbai, atakhafuna Allah aqsima bainakum ma afa Allahu alaikum? Me yasa kuke rububi har kuke ture ni? Kuna tsoron ba zan raba muku abin da Allah ya baku ba? Saboda kowa na tsoron kada a zo a yi rabon shi bai samu ba. Shi yasa mutane ke ta zuwa ana ta rububi, ana cewa manzon Allah ka bani, wannan yana cewa ka ban. Sai annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, law afa Allahu alaikum mithla samari tihamata na'aman, da Allah zai ba ku ganima ta hanya na wanda ganimar ta kai yawan itatuwan wato magariya da suke yankin Tihama, saboda magariya a wannan yankin tana da yawa, sai annabi ya ba da misali da ita. Da a ce ganimar da za ku samu ta kai yawan magariyan yankin Tihama, a ce raƙuma ne kurum aka samu yawansu ya kai itatuwan wato magariya, manzon Allah ya ce laqasamtu bainakum, gaba ɗaya zan rabar muku shi. Ya saboda shi manzon Allah bai buƙatar komai a duniya. Ya ce zan rabar muku, summa la tajiduni bakhilan, ba za ku tarar da ni marowaci ba, wala jabanan, ko ba za ku taɓa samu na matsoraci ba, wala kazzaban, ko ba za ku taɓa samu na maƙaryaci ba. Ba ku samu na marowaci, ba ku samu na matsoraci, kuma ba za ku same ni maƙaryaci ba. To falamma nazala rasulullah, lokacin da annabi ya sauko daga kan raƙumi, qama fin nasi, saboda haka sai manzon Allah ya kama huɗuba ga mutane, yace addul kha'ita wal makhit, addul kha'ita wal mikhyat, ku kawo zare da allura, shine al khayt wal ibra, fa innal gulula arun, saboda kuwa ha'inci ga dukiyar ganima tsiraici ne, wa narun kuma wuta ce, wa shanarun ala ahlihi yawmal qiyama, kuma aibu ne ga masu yin sa a ranar tashin kiyama. Summa tanawala min al-ardi wa bara min ba'irin, saboda haka sai manzon Allah ya sunkuya sai ya ɗauki kashin raƙumi aw shay'an ko wani abu. Kaga wannan riwayar Abdullah bin Amr kenan. Sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, mali mimma afa Allahu alaikum wala mislu hadhihi, ba ni da wani abu na daga ganimar da Allah ya baku illa al-khumsa, face kashi ɗaya cikin biyar, wal khumsu kuma wannan kashi ɗaya cikin biyar ɗin ma mardudun alaikum, za a mayar muku shine. Wannan riwayar ita ma tana da kyau, kamar yadda Ibnu Abdul Barri ya faɗa a Kitabul Istizkar, yana mujallal na 4 shafin 77. To kaga an samu mutanen da suka ba da labarin wannan yaƙin daga sahabbai da dama. Na ƙarshen su shine Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, kuma hadisin sa yafi kowane inganci. Yace kunna ma'a rasulillahi yawma Khaybar. Wannan shine kuskuren da aka samu ta wajen riwayar hadisin. Tana yiwa shi yasa Ibn Hajar bai kawo shi a Bulugul Maram ba, sai kawo hadisin Ubadatu bin Samit, don hadisin Ubadatu bin Samit ya fi samun riwaya ta littafai daban-daban, amma ta inganci hadisin Abu Huraira ya fi yawa. Illa dai waɗanda suka ruwaito hadisin daga Abu Huraira, sai aka samu wanda ya kuskure ya ce bayan yaƙin Khaibar ne, To amma akwai riwaya da ta zo babu shakka cewa ama Hunain, ranar yaƙin Hunain ne. Duk waɗannan sahabai da suka ba da labari suna magana ne game da yaƙin Hunain, ba yaƙin Khaibar ba. Abu Hurairah ya ce falam nagnam illa al-amwal wal mata'a wa thiyab. An samu ganima ta dukiya da kayayyaki na tufafi da sauransu. To fa ahda rajulun min bani Dubayb, akwai wani daga cikin musulmai ana kiransa Rifa'atu bin Zaidin, sai yayi kyautan wani bawa bakar fata ga manzon Allah, gulaman aswad. Shi wannan bawan ana kiran shi Mid'amu, Mid'am sunan bawan kenan. Ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar wannan bawa. Fa tawajjaha Rasulullah ila wadi alqura, manzon Allah ya bar inda aka yaki aka tafi wani kwari, hatta idza kanu bi wadi alqura, sai da aka isa wannan kwari manzon Allah sai ya sansani. Fa bainama Mid'amun yahuttu rahla Rasulillah, to shi wannan bawa da aka ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam Mid'am sai ya sauko yana ƙoƙarin ya kunce siddin, wato siddin ainihin taguwar da manzon Allah yake kai, markabur rahali, markabul ba'ir, abin da ake dora a kan raƙumi wanda mutum yake hawa ya zauna, wanda shine siddi. Da aka isa wannan sansani yana ƙoƙarin ya kunce, iz ja'ahu sahmun, sai ga wata kifiya ta taho ba a san daga ina ba, tana yiwuwa daga cikin kafirai wani ya harbo kifiya. Fa asabahu, sai ya samu wannan bawan da aka kyautar da shi ga annabi, fa qatalahu, nan take ya faɗi ya mutu. To wannan ya ba mu sahabbai sha'awa, saboda ba abin da sahabbai suke so kamar mutuwar shahada. Don haka sai mutane na ta cewa hani Allahu bil janna, kai wannan yayi sa'a ya tafi aljanna. Na ɗaya ya zama kana wa annabi hidima, Allah ya karɓi ranka, ai kaga mutum ya samu alamar kyakkyawan ƙarshe. Na biyu, an tafi yaƙi ne ana dawowa, kaga kenan ana cikin aikin Allah. Sannan na uku ya kasance kifiya ce wanda wani maƙiyin Allah ya harbo, kaga shahada ce. Saboda haka ya samu alamomin kawai ɗan aljanna ne. Faƙalar Rasulullah, mutane na ta faɗa, kai wane ya yi sa'a, wane ya sai manzon Allah ya ce kalla, ba haka ba ne, bai kyakkyawan ƙarshe ba. Sai sahabbai suka yi zugum. Manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, inna shamla allati akhadha yawma Khaybar min al-maganim, akwai wata riga da ya ɗauka daga cikin ganima kafin a raba. Shi sa annabi ya ce lam tusibhal maqasim, rabo bai shafi wannan ba. Kaga an gama tattaro ganima, wanda duk ya samu wani abu ya kamata ya kawo shi a aji a hada sai an rabar, idan an bashi shine yake zama nashi. To da aka zo ana kawowa shi bai kawo ba, sai ya ɓoye wannan rigar bai kawo ta ba, amma annabi ya sani, Allah ya sanar da shi. To su suna ganin yayi mutuwar shahada, sai manzon Allah ya ce a'a, ai wannan rigar da ya ɓoye bai kawo ta an yi rabo da ita ba, la tashta'ilu alaihi naran, wannan rigar tana nan tana ruruta wuta a kansa bayan mutuwar shi. To falamma sami'an nasu zalika, lokacin da mutane suka ji wannan magana, ashe ba shi kadai ba ne, ko wanda dama ya dan ɓoye wani abu. Ja'a rajulun bi shirakin aw shirakain, ta kai ga mutum zai taho da igiyar daura takalmi, igiya fa, zaren takalmi, ce to abin ashe dai ne, sai ɗauko ya kawo. Kuma ba maganan kunya, za a zo ya kawo gaban annabi ya aje, a ya fi a ce mutum ya shiga wuta. Faƙalar Rasulullah, to idan mutum ya aje igiyar takalmi, sai manzon Allah ya ce shirakun min narin, sai manzon Allah ya ce kun ga igiyar takalmin wuta. Idan guda biyu ne ce shirakani min nari, kun ga igiyoyi guda biyu na takalmi na wuta. Wato Allah ya taimake ka, kai sa'a da ka dawo da su. Shi hadisin Abu Huraira yana Sahihul Bukhari, babul qalili minal gululi. Wannan yasa al-Imam Bukhari ya ce kaɗan na ha'inci ga dukiyar ganima ka ji makomarsa kaɗan. Wato ka duba dai A ce igiyar takalmi, amma a dalilin ta mutum ya shiga wuta. Saboda ka babu kaɗan game da ha'inci a dukiyar ganima. Shine hadisin 4234, kuma yana Sahihu Muslim, babu giladi tahrimil gulul wa annahu la yadkhulul jannata illa almu'minun. Babu mai shiga aljanna sai masu imani. Allah ka samu mutu akai. Shine hadisin 115. To al-Imam an-Nawawi, waɗannan hadisai da muka karanta duk suna bayani ne game da abin da ya auku bayan yaƙin Hunain. Yake cewa in ka lura da waɗannan hadisai, al-Imam an-Nawawi da yake sharhi game da su, yana Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 2, shafi na 13. فمنها غلظ تحريم الغلول ومنها أنه لا فرق بين قليله وكثيره. Waɗannan hadisai su suke nuna mana cewar babu bambanci game da ha'inci da aka yi a dukiyar ganima, kaɗan ko mai yawa, ba bambanci. Annal gulula yamna'u min itlaq ismi shahada. Sannan waɗannan hadisai suke nuna mana cewar idan har mutum ya yi ha'inci ga dukiyar ganima, to ko da ya mutu a yaƙi, ba daidai ba ne a ce ya yi mutuwar shahada. Ba daidai ba ne a ce mutumin da ya wannan aikin ya yi mutuwar shahada. Alaman galla idza qutila, dan abin da ya faru da wannan bawan kenan, Mid'am. Gashi dai ya rasa ransa a hanyar yaƙi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalla, kar a ce ya yi mutuwar shahada. Kaga kenan mutumin da zai mutu da ha'inci a tare da shi, to matuƙar wannan ha'inci yana tare da shi, ba a cewa ya yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan yake nuna haɗarin ha'inci game da dukiyar ganima. Saboda girmansa yasa bayan an bar Hunain, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari an koma gidaje ba, bai bari mutane sun rarrabu kowa ya koma garinsa ba. Khataba fi nasi aqiba gunmihim liganaimi Hunain. Ana gama yaƙin da Annabi ya ga cewar an samu ganima mai yawa, sai manzo Allah ya ga daidai wannan wuri ya kamata Annabi ya yi gargaɗi ga mutane kada su ɗauka ganima tana da sauƙi, ganima tana da haɗari mai yawan gaske. Wannan ya sa Annabi ya musu huɗu ba, domin duk sahabbai babu wanda ya tafi garinsu, ba a riga an warwatse ba. Kaga kenan ba a daɗe da barin filin ganimar ba, filin yaƙi ba. Manzon Allah ya gabatar da huɗu ba, min al-iftinani ma yarawna min amwalin, kada wannan dukiya ta fitine su, qad takunu sababan yani fil gulul. In ka dubi Alqur'ani, ayar Alqur'ani ta riga ta gama mana gargaɗi game da satar dukiyar ganima, wanda tana Suratu Ali Imran aya ta 161. Allah madaukake cewa ma kana li nabiyyin an yagulla, wa ma kana li nabiyyin an yagulla. Baya taɓa yiwuwa ga annabin Allah ya yi ha'inci a dukiyar ganima, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba ma Annabi Muhammad ba. An Allah ya ce li nabiyyin, kaga ya kawo shi da nukura. Kowane annabi ba zai taɓa yiwuwa ya yi ha'inci ga dukiyar ganima ba. To sai Allah ya ce wa man yaglul, wanda ko yayi ha'inci ga dukiyar ganima, ya ati bima galla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ha'inta ɗin nan a ranar tashin kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Za a yi sakayya ma kowane rai game da abin da aikata, kuma ba za a cuci kowa ba. To in ka lura da gaba sai Allah ya ce afamanittaba ridwanallah, shin wanda ya bi yardan Allah, kaman ba a bi sakhatin min Allah, yana zama daidai da wanda ya koma ga Allah yana tare da fushinsa? Ai kamar wannan Mid'am din ne, ya koma ga Allah amma yana tare da fushin Allah. Wa ma'awahu jahannam, ko makomarsa ita ce jahannama, wa bi'sal masir. Allah ya ce tidda makoma. In ka dubi tafsirin wannan aya ta Suratu Ali Imran, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya ce ai ayan nan ta nuna Allah zai fallashi mai cin dukiyar ganima kafin a yi rabonta. Ayat ta nuna cewar akwai fallasa, domin ai abin da Allah ya faɗa kenan, wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Duk wanda Ya yi ha'inci ga dukiyar ganima zai kawo abin nan da ya ha'inta. In aka ce zai kawo, shi na Imam Qurtubi ya ce hamilan lahu ala dhahrihi wa raqabatihi. Mutum zai zo kiyama yana ɗauke da wannan dukiyar a wuyansa, a kafaɗarsa, mu'azzaban bi hamlihi wa siqlihi. Saboda ai ga nauyi, ga daɗewar da za a yi a filin hisabi, mutum yana ɗauke da kaya ba kuma zai sauke ba, yana riƙe da wannan kayan har a gama hisabi kafin makomarsa ya tafi makomarsa, ko aljanna ko wuta, Allah ya tsare mu. So kaga ɗaukan wannan kayan da zai yi a kafaɗarsa tsawon tsayuwar hisabi azaba ce gare shi. Wa marguban bi sautihi wa muwabbahan bi izhari khiyanatihi ala ru'us al-ashhad. Al-imam al-Qurtubi ya ce kuma sai Allah ya fallashe shi akan a kawunan jama'a gaba ɗaya, duniya sai ta sani wani ya ha'inci dukiyar ganima. To saboda haka yasa sahabbai abin ya tada hankalinsu ƙwarai, su sun kasance masu hattara. Amma Annabi Muhammad ya riga ya sani wannan abu ne mai sauƙi ga mutanen da za su zo a baya, domin akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'tiyanna 'ala nasi zamanun, wani zamani zai zo ga mutane, la yubali mar'u bima akhadha al-mal, mutum baya damuwa ta ina ya samu dukiyarsa. Annabi ya ce wani zamani zai zo, wannan zamani idan ya zo mutum ba zai damu da la yubalil mar'u, wanda ya nuna abin zai yawa, musulmi bai damu da ta inda ya samu dukiyar shi ba, amin halalin am min harami, shin ta halal ne ko ta haram. Hadisin yana Sahih Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba, hadisi na 2083. Kaga ya tabbata kenan annabi ya ga al'ummarsa, Allah ya nuna mishi rayuwar al'ummarsa waɗanda za su zo a gaba. Saboda haka manzon Allah ya sani nan gaba, manzon Allah ya ce mutum ba zai damu da hanyar da ya samu dukiyar shi ba, ta halal ne ko ta haram bai damu ba. To sannan wannan algululu ɗin kada ka ɗauka yana da sauƙi kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wanda shine fassara Imam Qurtubi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa mutum zai zo da shi yana ɗauke da abinsa a kafaɗar shi, wanda ya zo ta fassaran da annabi ya yi ma ita wannan aya. Hadisin yana Sahih Bukhari, Kitabul Jihad, babu idza ganima al-mushrikuna malal muslim, hadisin 2860, hadisin Abu Huraira. Ya ce kama fi nan nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da manzon Allah ya tsaya ya kama huduba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huduba, fa zakara al-gulula, manzon Allah ya ambaci ha'inci ga dukiyar ganima. Fa azzamahu wa azzama amrahu, annabi ya girmama shi, ya girmama al'amarin ha'inci ga dukiyar ganima. To sai manzon Allah yake ce masa habbai, la ulfiyanna ahadakum yawmal qiyama, kar ku yadda in gamu da ɗayanku a ranar kiyama a filin hisabi, ala raqabatihi shatun laha suga'un, yana ɗauke da akuya akan kafaɗarsa kuma akuyar tana kuka. Ai abin da yasa annabi ya ce akuyar tana kuka dan ya tabbatar mana akuyar ce ga ta nan zahiri, ba wai ana tawilinsa ba. Zahiri in mutum ya ɓoye akuya to zai zo da akuya a kafaɗarsa. Shi yasa annabi ya ce laha suga'un, tana kuka akuyar. Shi yasa kamar annabi yana cewa la yanbaghi lakum an arakum alaiha yawmal qiyama, bai kamata ku sahabbai, ku musulmai, in gan ku a wannan yanayi a filin hisabi ba. In ka dubi Fathul Bari mujallar 6 shafin 186, inda Ibn Hajar yake cewa la ta'malu amalan ajidukum bi sababihi ala hadhihi sifa. Wato kamar annabi yana cewa ya ku al'ummata, kada ku yi wani aiki wanda zai sa in gan ku a irin wannan siffan a filin hisabi. Ga musulmi mabiyin manzon Allah, amma a kafaɗarsa akwai akuya tana kuka. Manzon Allah ya ce kar ku yadda in same ku da wannan yanayi. Ashe kaga yanda Allah ya faɗa a suratu Ali Imran, ya ati bima galla ɗin nan, shine manzon Allah yake fassarawa. Mutum zai taho da abin da ya ha'inta yana ɗauke da shi a kafaɗarsa.
Sai manzon Allah ya ce, ala raqabatihi farasun, kada ku yadda in haɗu da waninku a wuyansa akwai doki, lahu hamhama, dokin yana wato haniniya. Kuma kaga ya gwada cewa hatta doki, kaga duk girman doki, idan mutum ya ɓoye shi to sai ya zo da shi a kafaɗarsa, yana ɗauke da wannan dokin. Ya kula yana cewa, ya Rasulallahi a gisni, ya manzon Allah ka agaje ni, ga doki a wuyan mutum, ga daɗewar da za a yi a filin hisabi. Manzon Allah ya ce, kun san abin da zan gaya mishi? Fa aqulu, zan ce, la amliku laka shay'an, ni ban mallaki komi gare ka ba, qad ablagtuka, na isar da saƙon Allah gare ka. Yace wa ala raqabatihi ba'irun, kar ku yadda in haɗu da wani a filin hisabi a kafaɗansa akwai raƙumi. Ashe kaga wani ma zai tashi raƙumi ne akan wuyan shi tsawon daɗewar da za a yi filin hisabi. Manzon Allah ya ce lahu ruga'un sautul ba'iri, wannan raƙumin shi ma yana kuka. Saboda haka mutumin zai ce, ya Rasulallahi a gisni, ya manzon Allah ka agaje ni. Fa aqulu, sai in ce, la amliku laka shay'an, ni ba mallaki komai gare ka ba. La amliku laka shay'an qad ablagtuka, na isar da saƙon Allah gare ka. Wa ala raqabatihi samitun, manzon Allah ya ce, to kar ku yadda in haɗu da wani a filin hisabi a wuyarsa akwai dukiya yana ɗauke da ita, dukiya wanda babu rai ba halitta ba. Fa yaqulu, zai ce, ya rasulullahi a gisni, ka agaza min. Shi ma abin amsar da manzon Allah zai bashi kenan, la amliku laka shay'an qad ablagtuka, aw ala raqabatihi riqa'un takhfiqu. Yace ko kuwa in haɗu da mutum akan wuyarsa akwai takaddu na zalunci aka jibga mar. Kaga kenan zaluncin ba ma ɗaya ba. Ma alaihi min alhuquqil maktuba fi riqa'i, hakkokin jama'a da ya ringa ci, ya daki wani, ya zalunci wani, ya ha'inci wani, ya saboda haka takaddun kurum lodi ne akan wuyansa. Fa yaqulu, zai ce, ya rasulullahi a gisni, ka agaza min. Fa aqulu, zan ce, la amliku laka shay'an qad ablagtuka, na isar da saƙon Allah. Wannan hadisi yana sahih Bukhari, yana kuma sahihu Muslim, yana kitabul imara, babu galad tahrimil gulul, hadisin 2418. A riwaya ta al-Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi nafasun. A riwaya ta al-Imam Muslim an samu inda annabi yake cewa wani ma zai tashi a kafadarsa akwai bayi da ya ha'inta, saboda ka an jibgamar yana ɗauke da su a wuyan shi. Lahasiyahun fa yaqulu ya rasulullahi agisni, fa aqulu, ni kuma zan ce, la amliku laka shay'an qad ablagtuka. Kaga ya gwada cewar duk mutumin da ya yi ha'incin dukiyar ganima, to labudda sai ya kawo wannan dukiya a filin hisabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن
Alhamdulillah. Fassara ta farko game da algulul, wato shine ha'inci game da dukiyar ganima. To kamar yadda malamai suka tabbatar, kalma ta algulul ba ta tsaya ma dukiyar ganima kadai ba. Domin idan ka dubi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga yana bayani kamar kashi biyu. Kashi na farko shine ha'inci ga dukiyar ganima, shi ake kira algulul. Na biyu, wanda ya shafi shugabanni, duk wanda aka bashi wani mukami na shugabanci, shugabancin al'umma gaba ɗaya, awul muwazzafin ko ma'aikata, a ɗauke ka a matsayin ma'aikaci na gwamnati, wal ummal wal wulad min al amwalil amma, duk mutumin da dukiyar al'umma take ƙarƙashinsa, idan ya taɓa wani abu, shi ma yana ƙarƙashin algulul. Wannan ita ce fassara ta biyu, kuma ta tabbata daga manzon Allah. Saboda haka matakin farko shine satar dukiyar ganima, shi ake cewa algulul. Na biyu fa, duk mutumin da aka bashi amanar dukiya ta al'umma har ya taɓa, to babu shakka shi ma ya yi ma abin da ake kira algulul. Akwai hadisai da yawa waɗanda suke nuna haka. Misali, akwai hadisin al-Mustawrid bin Shaddad, ya ce sami'tu nabiya sallallahu alaihi wasallam ya kul, na ji annabi yana cewa man waliya lana amalan. Annabi yake gaya wa sahabbai da aka ba su aiki. Manzon Allah yakan zaɓi mutane ya ba su manyan mukamai, kamar misali ya ba mu wani aiki na tafiya wani sashi, shine zai zama shugaba, ko shi zai riƙa tara dukiyar zakka ta wannan gefen. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma waɗanda aka ba su irin wannan mukamai, man waliya lana amalan wa laysa lahu manzilin, idan muka tura ka, annabi ya ce kamar misali an tura mutum Yaman, annabi ya tura mutum Yaman ya zama gwamna, wa laysa lahu manzilin, idan ba shi da gidan zama, falyattakhidh manzilan, daga dukiyar ya ɗauka ya gina gida. Aw laysa lahu zawja, idan ba shi da mata, falyatazawwaj, ya taba daga dukiyar yayi aure. Aw laysa lahu khadimun, ba shi da mai masa hidima, falyattakhidh hadiman, yana da damar ya ɗauko mai masa hidima. Aw laysat lahu dabbatun, idan bai da abin hawa, falyattakhidh dabbatan, yana iya ɗaukan abin hawa. Wannan da yake zamanin sahabbai mutane ne masu tsaftar fahimta, suna da basira, ba masu buri ba ne, sun fahimci abin da annabi yake nufi. Idan annabi ya ce gwamna ba shi da gida ya yi gida, ai ba gida na ƙasaita zai yi ba. Sun san irin gidan da manzon Allah yake nufi. Ba shi da mata ya yi aure, su ma sun san irin auren da annabi yake nufi, ba aure irin na garari ba wanda za a ɓarnatar da dukiyar hukuma. Idan aka ce ya nemi abin hawa, ba ana nufin abin hawa wanda yake na ƙasaita shi za a nema ba. To sahabbai suna da wannan hadisin, yana Sahihu Ibn Khuzaima, hadisin 2370. Kaga ya nuna tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aikata ana kulawa da su. Manzon Allah yana kulawa da ma'aikatan. Duk mutumin da annabi ya bashi aiki, to annabi yana ƙoƙari ya ga cewar ya tsare mar mutunci. Walaysa zalika li kulli amilin, amma ba kowa ba ne. Me yasa? Saboda akwai hadisin Adiyu bin Amira al-Kindi, ya ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa manista amalnahu minkum ala amalin, wanda muka bashi wani aiki a cikin ku, fakatamana mikhyatan, sai ya ɓoye mana allura, fama faqahu, ko abin da ya ɗara allura, kana gululan, abin da ya aikata ɗin nan ha'inci ne na algulul, ya ati bihi yawmal qiyama, kuma sai ya kawo shi a ranar tashin kiyama. So kaga ya nuna kenan ba kowaye ba. Akwai wanda za a bashi aiki, wani je ka kula da waɗannan dabbobi na zakka. To kaga ba irinsa ba ne ake cewa ya kama sai da raƙuman zakka ya je yana aure. A'a, sai manzon Allah ya ayyana, ya baka dama ya kai wannan, to shine. Amma idan aka naɗa ka wani aiki, to baka da ikon taɓa wani abu. Manzon Allah ya ce allura, duk abin da ya fi allura ko ya kasa sai ka kawo shi. Lokacin da annabi ya faɗi wannan, faƙama ilaihi rajulun aswad min al-ansar, akwai wani mutum Yana daga cikin musulman Madina. Dama annabi ya kira shi ya bashi wani aiki. Sai shi sahabin da ya ba da labarin shine Adiyu bin Amira, ya ce ka anni anzuru ilaihi, kamar yanzu ne, kamar gani ina ganin shi, bai manta abin ba. A ranar da manzon Allah ya faɗi wannan, sai ya miƙe ya ce, ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce na'am. Sai ya ce iqbal anni amalaka, dama ka ban wani aiki ɗazu ko? Ya ce eh. Ce to bana son aikin, riƙe abinka. Sai manzon Allah ya ce wa malaka, me ya faru? Sai ya ce samituka ta kulu, yanzu yanzu na ji kana faɗan kaza da kaza, allura abin da ya fi ko ya kasa a dawo da shi. Sai manzo Allah ya ce wa ana aqulu hul'ana, kuma yanzu ma ina sake faɗa. In ji manzon Allah ya ce yanzu ma ina nanatawa, manista amalnahu minkum, duk wanda muka bashi aiki a cikinku, ala amalin falyaji bi qalilihi wa kasirihi, dole ya zo da dukiya kaɗan ko mai yawa. Fama utiya minhu akaza, in an baka ka karɓa. Kaga ai idan doka ta halatta maka to shine zaka taba. Wa ma nuhiya anhu intaha, abin da aka ce kar ka yi to kar ka yi. To kuma har yanzu tsarin ma'aikata haka yake, akwai dokar da ake. Saboda haka duk wani ma'aikaci zai taɓa dukiya ya san dukiyar haram, ya san na halal. Akwai abin da an halatta mar, akwai abin da ba halatta mishi ba. Sai dai shirya shirya dabararsa da zai iya wa mutane, wanda kuma a kiyama ba zai yi wa Allah dabara ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimi hadayal ummal, hadisin 833. To kaga wannan ya fito da bayanin karara, annabi ya tabbatar duk mutumin da yake kulawa da dukiyar hukuma shi ma yana ƙarƙashin algulul. Wannan annabi da kansa ya faɗa cikin waɗannan hadisai. A littafin Muwatta, in ka dubi juzu'i na 2 shafin 460, al-Imam Malik ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas, wanda Abdullah bin Abbas yake nuna sharrin taɓa dukiyar hukuma. Yana cewa ma zahara al-gululu fi qaumin qat, ba yanda za a yi satar dukiyar hukuma ta yawa a cikin jama'a illa ulqiya fi qulubihim ar-ru'b, face za a jefa tsoro ga zukatan waɗannan mutanen. Duk jama'an da ya zama ana yawan satar dukiyar hukuma a cikinsu, to waɗannan mutane za ka samu masu tsananin tsoro ne. Kuma in ka dubi da halin da muke ciki a yau shine wani ne wanda zai ɗauki wuƙa ce ma kawai ya riƙe, ko wata bindiga irin na harba a ruga ɗin nan. To amma da ya zo ya same ka ya ce yana buƙatar miliyan 100, sai ka bashi, wanda miliyan 100 kana iya sayan makamin da ya fi nashi. Allah kare mu. Abdullahi bin Abbas ya faɗa ya ce idan satar dukiyar hukuma ta yawa, to wannan jama'ar Allah zai jefa tsoro a zukatansu. Wannan yana littafin Muwaɗɗa. Ya ce wala fashazzina fi ƙaumin, babu yanda za a yi zina ta warwatsu ta shahara a cikin jama'a illa kasura fihimul mautu, face mutuwa ta yawa ga waɗannan mutane. Duk inda aka ce ma zina ta yi yawa, to ka sa ido zaka ga mace-mace ya yi yawa. Sai ya ce wala na ƙasa ƙaumin almikiyala wal mizan, ba yanda za a yi mutane su rage ma'auni, 'yan kasuwa ana rage mudu, ana da barbaru, illa quti alaihim rizqu, face arziki ya katse, saboda haka sai a yi ta shiga yunwa. Kuma in ka lura da bala'in da muke ciki a yau haka ne, idan ana zargin hukuma to kuma sai a dubi 'yan kasuwa. Idan hukuma ta ƙara kwabo, ɗan kasuwa sai ya ninka sau 10. Subhanallah, Allah ka shirye mu. Wala hakama qaumun bi ghairi alhaqi, bayan da za a yi mutane su ringa hukunci ba da gaskiya ba, illa fasha fihi muddamu, face kashe-kashe yayi yawa a cikin su. Kuma gaskiya ne, muddin ba a adalci a kotuna, to jama'a za su ɗauki makami a hannuwansu, saboda dama kotu ce za ta karɓa ma haƙƙi. Sai aka wayi gari da lauyan da alƙalin duk za a iya ba su rashawa. To kaga kenan mutum ya san ba mai cetonsa sai Allah. To wani bai yarda da Allah ba, saboda haka sai ya ce zai rama ma kansa. Wannan yake sa yawan zubar da jini saboda rashin tsare dokoki. In aka ce ma kotuna sun lalace, to ƙasa ta faɗi, domin ita ce makura abin da ke iya tsare doka Abin da ke iya sa mutum ya ɗauki ya ƙi ɗaukan hukunci a hannunsa saboda ya san za a mar. Amma idan ya san ba za a mishi ba fa, kaga sai dai ya yi ƙoƙarin ya makansa in babu tsoron Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce wala khatara qaumun bil ahdi, ba yanda za a yi mutane su zama masu saba alkawari illa sullita alaihim al'adu, face Allah ya ɗora maƙiyinsu a kansu maimakon su ne akan maƙiyi. Waɗannan duka suna daga cikin wato sharrin da saɓon Allah ke haifarwa, wanda Abdullahi bin Abbas babban sahabi ne, kuma al'imamu Malik ya ɗauko waɗannan bayanai sa a littafin Muwaɗɗa don mu gane. Allah ka shirya halayenmu. To don haka yasa mutum na farko wanda Allah ke fallasansa a ranar tashin kiyama shine wanda ya taɓa dukiya ta algulul. Algulul ko dai an tafi jihadi ya ɓoye wata dukiya, ko kuwa ma'aikaci ne ya ɓoye wani abu na dukiyar gwamnati. To wannan mutumin a filin hisabi wallahi bai wucewa makomarsa face ya zo da shi, in ji manzon Allah. Allah ka tsare mu. Na biyu wanda shine algadiru, saba alkawari kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Mutum na biyu wanda Allah yake fallasansa shine mai saba alkawari. Alladhi yuwa'idu ala amrin wala yafi bihi, zai yi alkawari ba zai cika ba. Kuma matakin farko shine shugabanni. In ka lura, shugabanni suna karɓar shugabanci ne akan alkawari. Alkawarin za su tsaye da gaskiya, za su yi amana, ba za su yi zalunci ba. To shi yasa shugabanni su ne matakin farko waɗanda Allah zai fallashe su a filin hisabi, saboda alkawarinsu ya fi kowanne ƙarfi. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirin, idan Allah ya haɗa mutanen farko da na ƙarshe yawmal qiyama, rafa'a li kulli gadirin liwa'an, Allah zai sanya tuta ma duk wani mai warware alkawari, sai an ba shi tuta. Kuma za a sanar da duniya, hadhihi gadaratu fulan ibni fulan. Ana tsaye a filin hisabi, za a ce kun ga saba alkawarin shugaba wane dan wane na unguwa kaza, duk duniya sai kowa ya sani, sai an sanar. Kuma ba wai Abdullahi bin Umar kaɗai ba, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, al-Imam Muslim ya kawo su a jere, a jere kawo su. Ga hadisin Abdullahi bin Umar, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce khatabana Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya mana huɗuba ba'da al-asr, bayan an yi sallar la'asar, ya ce ittaqullah, ittaqud duniya, ya ku musulmai ku kiyaye duniya, wattaqun nisa, kuma ku kiyaye mata, wato ku kiyaye sharrin miyagun mata. Ala, manzon Allah ya ce ku sani, wa innahu yurfa'u li kulli gadirin liwa'un, za a ɗaga tuta ga duk mai saba alkawari, bi qadri gadratihi yawmal qiyamati, gwargwadon saba alkawarin da yayi. Manzon Allah ya ce ala, ku sani, wato kenan duk mutumin da ya saba alkawari akwai tutarsa a filin hisabi. Amma sai annabi ya ce wala gadara akbaru min gadri amiri ammatin, babu saba alkawarin da ya fi muni kamar saba alkawarin shugaban al'umma, in ji annabi Muhammad, amirul amma, in ji manzon Allah. Babu saba alkawarin da ya fi muni, la gadara akbar min gadiri amirul ammati. Idan aka ce amirul amma, shugaban jama'a, shine alhakim, ko dai sarki ko halifa ko shugaba, wani mai iko wanda yake da iko a hannunsa. Wa kanat gadaratu kazalika, manzo Allah ya ce babu ha'incin da ya fi nashi muni. Me dalili? Li'anna dararhu ya ta'adda ila khalqin kasir, saboda idan shugaba yayi zalunci, zaluncinsa ɗaya yana iya shafan mutum miliyan. Shugaba in yayi zalunci guda ɗaya, sama da mutum miliyan suna iya jin jiki a kansa. Tuj'alu raya inda mu'akkarati, saboda haka sai manzon Allah ya ce wannan tutarsa ta fi ta kowa. Kuma ita wannan tuta sai ya zama hikimar Allah. Ai a duniya shugaba yana riƙe tuta ta gaba ne.
To amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba ta gaba za a ba shi tutan ba, a daidai duwawunsa za a aje tutan, saboda ai tutan bai amfani shi ba a gaban shi, saboda haka za a aje tutan ta bayansa, amma duk wanda ke filin hisabi ai ya hanga, zai hange shi. Wannan yana Sahihu Muslim, yana babu tahrimul gaddari, a ƙarƙashin wannan babin ya kawo hadisai din. Kaga hadisin 1738 haka ya jera su, ga hadisin Abdullahi bin Umar, ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, likulli gadirin liwa'un inda istihi yawmal qiyama. Kowani mai warware alkawari daga shugabanni yana da tutarsa a daidai duwawunsa a ranar tashin kiyama. Sai manzo Allah ya ce ala wala gadira a'zamu gadaran min amir al-amma. Akwai hadisin Anas bin Malik, likulli gadirin liwa'un yu'rafu bihi yawmal qiyama. Yu'rafu bihi, kaga za a fallashe shi kenan, saboda a wannan riwayar Annabi ya ce za a gane wannan shugaban sai an san shi. Kaga kenan abu ne wanda ka yi shi a ɓoye a duniya, daga kai sai Allah, tunda kana da iko kan asusun gwamnati, da ka sa biro he ka ware kawai, sai dai a yi ta kashewa. To ranan shi yasa ake cewa yawma tublas sara'iru, ranan fallasa. Manzon Allah ya ce yu'rafu bihi, sai an san abin da kai a filin hisabi kafin ma mutum ya je makomarsa. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli gadirin liwa'un yu'rafu bihi, li kulli gadirin liwa'un yawmal qiyama. Kaga bayan Annabi ya ce za a gane mutum, da an kafa tutar sai an gane wannan shugaban, amma tutar ma bata wadatar ba, sai mala'ika ya ce hazihi gadratu fulanin, ga cin amanar shugaba kaza, sai an faɗa. Kaga kenan sai an kira sunan mutum an yi bayani filla filla. Ka dubi sharhin waɗannan hadisai a ta sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 12 shafin 402. Al-Imam Nawawi ya ce fa ma'ana li kulli gadirin liwa'un, abin da Annabi yake nufi da cewar kowane shugaba ya saba alkawari akwai tutarsa, ai abin da Annabi yake nufi alama yushharu biha fin nas, akwai alamar da Allah zai bashi a filin hisabi wanda zai sa ya shahara ga mutane, kowa ya gane shi. Kamar yadda ka san a duniya a yau da an kira shugaba ka san waye, to haka a filin hisabi akwai alamar da Allah ya fitar yanda idan an ɗaga mutum duniya sai ta gan shi gaba ɗaya, kowa sai ya san abin da mutum ya aikata. Shine abin da ya sa manzon Allah ya kawo misalin shi da tuta, wato mawdu'ul liwa'i ash-shuhra makanar ra'is alamatan lahu. Duk wani shugaba akwai alamar da Allah zai bashi wanda ta wannan alamar za a gane. To don haka yasa ba wai cin dukiyar ganima ɗai ba ce, manzon Allah sai da ya tabbatar ta gefen shugabanni, wanda shine amirul amma da ya kawo a cikin hadisin Anas bin Malik, aw al-hakim aw al-khalifa wa kanat gadaratuhu kazalika. Sannan akwai hadisin Huzaifa wanda yake kama da wannan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawo misali alamar ƙarshen zamani, to waɗannan shugabannin za su yi yawa. Annabi ya tabbatar da wannan. Wallahi babu ɗan adam wanda Allah ya sanar da shi al'amarin gaibi game da tashin kiyama kamar manzon Allah. Saboda haka Annabi yana bayanin abubuwan da za su auku a duniya filla filla. Wallahi in kana karantawa sai ka daɗa samun nutsuwa akan cewar Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Bayan ya faɗa a hadisin Huzaifa, sai manzon Allah ya ce innaha satakunu umara'u yakzibuna wa yazlimuna. Duk da haka manzon Allah ya ce nan gaba za a samu musulmai shugabanni maƙaryata kuma azzalumai. Manzon Allah ya faɗi wannan hadisi yana Sahihu Targhib, hadisi na 2242, kuma akwai riwaya da ta zo ta Ka'ab bin Ujra wanda ta dace da wannan. So mutane na biyu waɗanda Allah zai fallashe su, su ne mutanen da suke saba alkawari akan shugabanci ko a rayuwarsu. Allah ka samu iya gyarawa. Na uku fa, azzalumai gaba ɗaya. Saboda ai ana magana ne akan zalunci. Wanda ya ɓoye dukiyar ganima kafin a raba azzalumi ne. Shugaban da yake da iko kan dukiyar al'umma ya hau kai, shi ma azzalumi ne. Amma dai Annabi ya bayyana su daban-daban. Alƙur'ani ko da ya zo sai ya gama duk wani azzalumi, duk wani azzalumi. Wannan yana Suratu Hudu aya ta 18. Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban ula'ika yu'raduna ala rabbihim. Allah zai bijiro azzalumai a filin hisabi. Wa yaqulu ashhadu, masu shaida za su ce ha'ula'i alladhina kazabu ala rabbihim. Me za a ce? Ala la'anatullahi ala zalimina. A filin hisabi za a sanar da duniya, Allah ya ce tsinewar Allah ta tabbata akan azzalumai. Saboda haka yasa azzalumai gaba ɗaya sai Allah ya fallashe su a filin hisabi, duk wani azzalumi. Wannan Alkur'ani shi ya tabbatar da haka. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah, in ka dubi littafin sa Aqidatul Wasitiyya, wanda Ibn Usaymin ne masa sharhi, ya ce akwai mutanen da la yuhasabuna hisabu man tuzanu hasanatuhu wa sayyi'atuhu li'annahum la hasanata lahum. Azzaluman da ya zamanto ba su ma da wani alkhairi, saboda yawan zalunci ya zamanto alkhairin su ma ya ƙare, to babu hisabi gare su. Walakin tuhsa amalu, sai dai a ƙirga yawan zunubi shine hisabin su. Wa tuhfaz fayuqafuna alaiha. Idan an ƙirga zunubin, saboda babu lada, ka cuci wani, ka daki wani, ka sai zamanto duk ladanka an ɗiba an biya. Kaga mutum ba shi da wani abin da ya rage banda zunubi. To idan an tsaye da shi a gaban Allah, wa yuqarraruna biha, an tabbatar musu da abin da suka aikata na zalunci, wa yukhzauna, sai Allah ya kunyata su. Wa yunada alaihim ala ru'usil khala'iq, shine sai Allah ya kira sunayensu ga duniya, duk mutanen da suke filin hisabi. Ala ha'ula'i alladhina kazabu ala rabbihim. Kun ga waɗannan su ne waɗanda suka yi zalunci, suka yi ƙarya ma Allah. To kaga ya nuna kenan ashe idan ana ma wani hisabi kana iya sani, ba wai kowa za a mar hisabi ya tafi ba ka sanin me ya faru. Akwai mutanen da sai Allah ya fallashe su a filin hisabi kafin a tura su makomarsu. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah, shine Allah ya ce haula alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala zalimin. Tsinewar Allah ta tabbata ga zalimai. Don haka yasa mutum yayi ƙoƙari ya bar duniyan nan bai cuci kowa ba. Ka yi ƙoƙari ka bar duniya baka cuci kowa ba, don wallahi akwai tsayuwar hisabi. Mutane da Allah zai fallasa na huɗu su ne kafirai. Wannan ko da ba a faɗa ba ka sani. Wannan aya da muka karanta ta haɗa kafirai, don in aka ce la'anatullahi ala zalimin, tsinewar Allah ta tabbata ga azzalumai, ai babu zaluncin da ya wuce a cuci Allah hakkinsa. Saboda haka kafiri shi ma azzalumi ne. Akwai hadisin Safwan bin Muhrizin Almazini wanda ya ba da labari hadisin ganawar Allah da bawa. Ganawar Allah da bawa shi ake kira annajwa. Hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda, yana cewa muna tafiya da Abdullahi bin Umar, bainama ana amshi ma'a Ibn Umar akhizun biyadihi, ina riƙe da hannun Abdullahi bin Umar, in ji wannan tabi'i Safwan bin Muhrizin Almazini, yana tare da Abdullahi bin Umar ya riƙe hannunsa. Sai ga wani mutum ya fito. Wannan mutumin da ya zo sai ya ce kaifa samita Rasulullahi ya qulu fi najwa ya Abdullahi bin Umar, me ka ji annabi ya faɗa game da ganawar da za ta auku a tsakanin Allah da bawansa? Saboda duk ɗan adam sai Allah ya yi magana da shi, duk ɗan adam sai Allah ya yi magana da shi. Sai ya ce sami'tu Rasulullahi ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa innal mu'mina, inna Allah yudnil mu'min. A filin hisabi idan mutum mumini ne, Allah yana matso da shi ga zatinsa, ba za a fallashe shi ba in mumini ne. Allah ka mu samu wannan siffa. Fa yaba'u alaihi kanafahu, akwai wata siffa ta zatin Allah da ake kira alkanaf. Sai Allah ya saukar da alkanaf, yasturhu, sai ya rufe bawa. Saboda haka daga Allah sai bawa, babu wanda ya san me ke faruwa. Ashe kenan akwai rufin asiri a filin hisabi. Waye yake samun rufin asiri? Shine mumini.
Kaga in aka ce mumini, mutumin da ayyukansa na ƙwarai su ne jayi munana, ba wai wanda baya laifin ba ne, yana laifi amma dai alkhairinsa ya fi sharrin yawa. Fa yaqulu, Allah zai tambaye shi, a ta'arifu zamba kaza, ka san zunubi kaza da kai? A ta'arifu zamba kaza, ka san zunubi kaza da kai? Kaga daga Allah sai shi. Fa yaqulu, zai ce na'am, ba shakka na yi, na sani. Ay rabb, hatta idza qararahu bi zunubi, ana ta ƙirga zunubai din. Ka tuna kaza? Eh ya Allah. Ka tuna kaza? Eh ya Allah. Wa ra'a fi nafsi annahu alaka. To ai dama duk inda aka jera ƙirga maka laifi, ƙarshen ta zaka fara tunanin halaka ta zo. Saboda ba a ƙirga masu kyau, sai ana cewa ka tuna laifi kaza, ka tuna ran kaza da abin da kai ranar kaza, duk ana ta kirgawa. Sai an gama sai ka ga hankalin mutum ya tashi, yana ganin ba zai kai labari ba. Sai Allah ya ce satartuha alayka fid duniya, ai a lokacin da kake duniya laifukan da kai din na rufe asirinka. Tunda na rufe asirinka, wa ana aghfiruha laka al-yawma, a yau na yafe. Fa yau ta kitab hasanati, saboda haka sai a bashi littafin aikinsa. Sai Allah ya cire alkanaf, babu wanda ya san me ya auku, sai dai a gan shi da littafi ta hannun dama yana cewa ha umuqra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafi na. Saboda yana murna asirinsa bai tonu ba, duk abin da yayi Allah ya rufe asirin. Allah ka rufe asirin mu. To amma sai manzon Allah ya ce wa ammal kafiru wal munafiqun, kaga wannan rufin asirin ya taƙaita ga mumini, amma munafiki da kafiri, to sai annabi ya karanta ayan da muka karanta ta 18 ta suratu Hudu, waman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kazabu ala rabbihim ala la'natullahi ala zalimin. Su kan tsine musu ake yi a filin hisabi. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari, Kitabul Mazalim, yana kitabu tafsirul Qur'an, inda al-Imam Bukhari yake fassara aya ta 18 na suratu Hud, yana kitabut tauhid. Al-Imam Bukhari ya kacancana wato riwayoyin hadisin a babuka daban-daban saboda hadisin yana da ban tsoro. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu qabuli taubatil qatil wa in kasura qatluhu. Al-Imam Muslim ya kawo shi a wannan babi. Komai yawan laifin mutum, ko da mutum ya kashe mutane komai adadinsu, in ya tuba Allah zai gafarta mishi. Sunan babin kenan, shine hadisin 2768. Kaga kenan waɗanda Allah yake fallasan su a filin hisabi akwai kafirai. To tunda annabi ya haɗa su da munafikai, wanda su ne na biyar dama, mutane na biyar, domin waɗanda Allah yake fallasan su a filin hisabi suna da yawa, amma hadisai sun inganta ne akan mutum bakwai kawai. Inda za ka tantance yawan hadisan za ka samu mutane bakwai ne. Na biyar munafikai, amma ƙarƙashin munafikai sai annabi ya kawo kalmar almura'i, shine mutum wanda zai yi abu don jama'a su gani ba don Allah ba. Ai riya shirka ce, kuma tana ƙarƙashin ayyuka na munafinci. Saboda haka yasa da almura'i da almunafik abu ababi guda suke. Akwai hadisin Jundab bin Abdullahi al-Bajali a lokacin da yake Basra, wato bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da almajiransa a Basra, yana karantar da su. Sai ya ce musu, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man samma'a samma Allahu bihi yawmal qiyama wa man yushaqiq yashququ Allahu alaihi yawmal qiyama. Wanda yake jiyarwa to Allah zai jiyar da shi a ranar tashin kiyama, wanda yake kuntatawa mutane Allah zai kuntata masa a ranar tashin kiyama. Suka ce ausina, ka yi mana wasiya. Suna tambayan Jundab bin Abdullah al-Bajali almajiransa, suka ce ka mana wasiya. Sai ya ce inna awwala ma yuntin min al-insani batnuhu. To wasiyar da zan muku, ku sani idan mutum ya mutu a jikinsa gaba ɗaya inda yake fara rubewa tumbinsa ne. Idan mutum ya mutu aka binne shi, ina ne yake fara rubewa? Wannan sahabi ya ce batnuhu, tumbinsa shi yake fara rubewa. Kaga wannan ishara ce gare ka, ka kiyaye cikinka. Faman istata'a Allah ya akula illa tayyiba. Wasiyar da zan muku, in mutum zai iya to ya dage Ya ga cewar bai bar duniyan nan ba face duk abin da ya ci halal ne. In dai abu zai shiga cikin nan to halal ne, falyaf'al. Wa man istata'a Allah yuhala bainahu wa bainal janna, in zaka iya kar ka bar wani abu ya shiga tsakaninka da aljanna bi mil'i kafin min damin. Me zai iya shiga tsakanin mutum da aljanna? In ka zubar da jinin dan adam. Don duk mutumin da ya zubar da jinin dan adam to akwai bala'i a gabansa. Ya ce to kar ka yadda har ka mutu a samu ka zubar da jini. Ya ce falyaf'al, idan za ka iya to ka daure. Kaga kenan da cikinka da kuma hannunka ka kiyaye su wajen rayuwarka. Hadisin yana Sahih Muslim, yana babu man asharaka fi amalihi ghayra Allah, shine hadisi na 2987. Kaga wasiyar da wannan sahabi yake musu. Kuma in ka lura, ai akasari abin da ke sa mutane su yi sata dama bai wuce hidimar ciki ba. Ibn Hajar a Fathul Bari ya ce to idan ka dubi abin da annabi ya faɗa a nan, wanda ya ƙuntata Allah zai ƙuntata masa, wanda ya jiyar Allah zai jiyar da shi. Kaga ya gwada cewar aljaza'u min jinsil amal, za a saka maka ne daidai aikinka a ranar tashin kiyama. Man adkhala ala nasil mashaqqa, mutumin da ya zama sababin wahalar rayuwa ga mutane, to zai gamu da Allah wanda ya fi kowa ƙarfi. Saboda kana da mulki bari ka cutar da mutane, ko saboda kana da ƙarfi na dukiya ko ƙarfi na makami ko kuma ƙarfin jiki ko kana da ƙarfin ilimi, don haka za ka iya cutar da wani. Akwai wanda ya fi kowa yana jiran mu. Shi yasa manzon Allah ya ce wa man yushaqiq yashququ Allahu alaihi yawmal qiyama, duk wanda ya wahalar da mutane wallahi ya jira haɗuwarsa da Allah, sai Allah ya wahalar da shi. Don Allah zai gwada maka in ka fi wasu to ni baka fi ni ba. Wal muradu bil hadis, Ibn Hajar ya ce abin da annabi yake nufi annahyu anil qawlil qabih fil mu'minin, ka daina faɗin baƙaƙen maganganu ga mutane, wa kashfi masawihim wa uyubihim, ko ku ƙoƙarin bayyana aibun mutane da cutar da su, wa tarku mukhalafat sabilil mu'minin. Sannan rayuwarka kar ka yadda ta saba ma tafarkin muminai, wa luzumu jama'ati, mai zama kana tare da al'umma baka cutar da mutane. Wa nahyu an idkhalil mashaqqa alaihim wal idrar bihim, kar ka yadda ka zama sababin cutuwa ga wani musulmi. Duk mutumin da ya zama wannan sababi ba zai tafi wuta ba sai Allah ya fallashe shi a filin hisabi, sai Allah ya nuna shi. Wannan kuma zaka gani ta sharhin da duk malamai suka yi wannan hadisi na Jundab bin Abdullah, kamar misali Ibn Hajar, sannan akwai al-Imam al-Khattabi. Shi kuma al-Imam al-Khattabi ya ce abin da annabi yake mana ishara da shi, duk aikin da za mu yi mu samu ikhlasi. Wato amila amalan ala ghairi ikhlasin, idan aka ce man samma'a samma Allahu bihi yawm al-qiyama, babu ikhlasi. Wa inna ma yuridu an yarahu an-nas, mutum ne ya wani aiki, amma aikin nan yana son ne duniya ta riƙa ganinsa a san ya iya. Wannan shine bala'in da muke ciki a wannan zamani. Mutane na so a san su, ba su san illar wannan ɗin ba. Saboda haka za ga ana ta buɗe shafuka a intanet, Facebook, a ta surutu, yana son a san shi. Wanda wannan shine abin da manzo Allah ke cewa man samma a samma Allah bihi yawmal qiyama. Dama so kake a san ka, to Allah zai sa ka shahara a filin hisabi. Kaga shaharar da zaka yi mata fi ta duniya, saboda a lahira Allah zai daga kai ce wane ne wannan yana so a san shi, kun san shi, eh, to mun jefa a wuta. Ina ce an gama. Saboda haka kaga dama abin da kake so a san ka, san da za a yi maka, sanin da za a maka a lahira ya fi na duniya, amma makomar kuma ba za ta yi kyau ba. Yasa ya ce juziya ala zalika, Allah zai saka wa mutum bi an yushahirahu Allah ta'ala, Allah zai sa ya shahara a filin hisabi. Bayan ya shahara, wa yafdahahu, ya kunyata shi, wa yuzhira ma kana yubtinhu, ya fallashi abin da ya ɓoye. Saboda yanzu akwai malaman intanet, malamai ne amma ta Facebook ne. Saboda haka su ba abin da suke so he duniya ta san su.
Hanyar shahara yanzu sai ka yi mamaki abin da mutanen farko ke gudu yanzu shi ake nema. Kowa yana so a san shi, to Allah zai sa a san ka, amma kuma sanin ba zai amfani ba. Yana cewa inna man qasada bi amalihi jaha, duk mutumin da yayi nufin ya samu wani matsayi a duniya ta aikin da yake yi, wal manzila inda nasi, duk wanda yake son ya samu matsayi ya samu karbuwa ga mutane saboda abin da ya aikata, lam yurid bihi wajha Allah, shi ba nufinsa ne ya dace da fuskar Allah ba, fa inna Allah yaj'aluhu hadisan inda nasi, to ba shakka Allah zai sa ka samu shahara din. Alladhina arada nailal manzila indahum, waɗanda kake son dama ka samu karbuwa gurin su, Allah zai sa a san ka. Wala sawaba lahu fil akhirah, amma a lahira fa al-imam al-Khattabi ya ce ba ka da lada komi na aikin da kai, saboda zuciyarka dama baka yi ta domin Allah ba. Don haka yasa a riwayar annabi ya ce wa man yura'i, wanda ya nuna aikinsa, man yura'i bi amalihin nasa, wanda ya nuna aikinsa don mutane su gani, yura'i Allahu bihi, Allah zai nunar da shi, wato yutli'uhum ala annahu fa'ala dhalika lahum la liwajhihi. Allah zai nuna wa mutane su gane wane yana yi ne don kusan shi ba domin Allah ba. Wannan bayanin duka na al-Imam al-Khattabi, kuma zaka gani ta bayanin al-Imam Nawawi shi ma, haka nan kuma a littafin Fathul Mun'im sharh Sahih Muslim juz'i na 7 shafi na 558. Haka nan sharh Nawawi ala Sahih Muslim yana juz'i na 18 shafin 410, yana cewa qala al-ulama ma'anahu man raya bi amalihi wa samma'ahu an-nasa, wanda ya nuna aikinsa saboda mutane su gani, saboda a ji shi, saboda a san ya iya, samma Allahu bihi yawmal qiyamati an-nasa wa fadahu, Allah zai nuna shi a filin hisabi kuma Allah zai kunyata shi. Allah ka tsare muka gafarta mana. Na shida shine mutumin da yake adalci a tsakanin matansa. Wannan ma ya samu hadisan manzon Allah. Mutumin da duk yake adalci a tsakanin matansa, to babu shakka Allah sai ya fallashe shi a filin hisabi. Don haka in ka dubi suratul nisa'i, a farkon sura, farkon suratul nisa'i, wanda sura ce da ke magana akan mu'amala na aure da abin da ya shafi zamantakewa, amma abu na farko da Allah ya fara da shi, gargaɗin farko a suratul nisa'i, mai Allah ya ce? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. In kuna tsoron ba za ma ku iya adalci a tsakanin matanku ba, to ku tsaya ga mace ɗaya. Allah da kansa ya faɗi wannan. Kana tsoro to kar ma kai, aw ma malakat aymanukum. Kaga wannan ko ba a gaya maka ba ya isa ka gane cewar zalunci a tsakanin mata babban al'amari ne a wurin Allah. Allah ka shirye mu. To bare akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat lahu imra'atani, wanda yake da mata biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata ma ɗayan su, jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilun, zai zo a filin hisabi rabin jikinsa ya karkace, shine maflujun, kamar mutumin da ya samu paralysis, musabun bida'il faliji, rabin jikin baya aiki. Kaga Allah ya fallashi mutum kenan. Saboda haka duk wanda ka gan shi yana tafiya a karkace a filin hisabi, ba sai an gaya maka ba, zaman da yayi da matansa ba zaman ƙwarai ba ne, ya cuci ɗaya. Ina cikin kitabu Tabyin Haqa'iq, hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 2133. Matukar babu sababi da shari'a ya ta halatta mutum ya karkata wa mace guda ya riƙa azabtar da ɗaya, to ba ƙaramin bala'i ba ne. Akwai riwaya da ta zo ta al-Imam an-Nasa'i, man kana lahu imra'atan yamilu li ihdahuma ala al-ukhra, ya karkata ma ɗaya akan ɗaya, ja'a yawmal qiyamati ahadu shiqqaihi ma'ilun, ɗaya daga tsagun jikinsa yana karkace. Yana Sahihun Nasa'i hadisin 3952. Riwayar al-Imam Tirmidhi kuma, idza kana inda ar-rajuli imra'atani, idan mutum yana da mata biyu, falam ya'dil bainahuma, bai yi adalci a tsakaninsu ba. So kaga ba wai magana ya karkata ba, adalcin dole ne. Ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu saqitun, Rabin jikinsa ya faɗi. Wannan riwaya kenan ta al-Imam Tirmidhi, kuma ita ma riwaya ta inganta, hadisin 1141, Sahihu Tirmidhi. Sannan akwai riwayar Ibn Majah, man kanat lahu imra'atani, wanda yake da mata biyu, yamilu ma'a ihdahuma alal ukhra, ya karkata ma ɗaya akan ɗayan, ja'a yawmal qiyamati wa ahadu shiqqaihi saqitun, zai taho a kiyama ɗaya daga cikin tsagun jikinsa ya faɗi. Yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1616. So la shakka rashin adalci yana daga cikin abin da ke sa Allah ya fallashi mutum a filin hisabi. Aure yana da kima sosai, don haka yasa don mutumin da ya zalunci ta hanyar aure, shi ma sai Allah ya fallashe shi. Ƙarƙashin hakan aka samu riwayar Abu Sa'idin Khudri game da mutumin da zai ƙi ɗansa da kansa, wanda ko jiya wani yana min tambaya, saboda haka sun je an yi DNA test game da wani ɗa da matarsa ta haifa, shi ya tabbatar ba ɗan shi ba ne, saboda haka ya ce ya kore ta da ɗan. Idan mutum ya raba kansa da ɗan shi, to sai Allah ya fallashe shi a filin hisabi. Ayyuma imra'atin dakhalat ala qaumin man laysa minhum, idan mace ta shigo da yaro ga gidan wani, wani ya mata ciki ta haifar ma wani ɗa, falaisat min Allah fi shay'in, annabi ya ce ba ta ba Allah. Sai manzon Allah ya ce walan yudkhilaha Allahu aljannata, kuma Allah ba zai sa ta aljanna ba. Sai ya ce wa ayyuma rajulin jahada waladahu, kai kuma da ka ki ɗanka fa da kanka, wa huwa yanzuru ilaihi, kana kallon ɗanka ka ce ba naka ba ne, saboda wani ilimi na zamani za a yi gwaje-gwaje, komai ƙarfin wannan ilimin ba zai fi sunnar Manzon Allah ba. Amma saboda yarda da wani ilimi ka ƙaryata sunnar Manzon Allah, wa huwa yanzuru ilaihi, yana kallon ɗan shi ya ce ba ɗan shi ba ne, sai Allah ya ce, annabi ya ce ihtajaba Allahu minhu, to Allah zai shamaki ga wannan mutumin. Wato ko da musulmai za su ga Allah banda kai, ba za ka ga Allah ba. Wa fadahahu, kuma bai isa ba, annabi ya ce sai Allah ya kunyata mutum, ya fallashe shi ala ru'usil awwalina wal akhirina. Za a nuna wa mutanen farko da na ƙarshe, sai an nuna musu a ce ga wane wanda ya ƙi ɗansa da kansa da gangan. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, hadisin 418. Akwai malaman da suke raunana shi, don haka zaka gan shi a Da'ifu Abi Dawud, hadisi na 2263. Mutum na ƙarshe shine wanda zai ga musulmi ana wulaƙanta shi ya bar shi, bai taimaka mishi ba. Allah ka shirye mu. Izlalu indahu muslim falam yansurhu, hadisin Sahal bin Hunayf, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man azalla indahu mu'minun falam yansurhu, aka wulaƙanta mumini baka ba shi taimako ba, wa huwa yaqdiru ala an yansurahu, annabi ya ce kuma kana iya ba da taimakon amma baka yi ba. Ana wulaƙanta musulmi, za ka iya ba da taimako baka bayar ba. Sai annabi ya ce azallahu Allahu azza wa jalla ala ru'usul khala'iq yawmal qiyama, sai Allah ya kaskanta wannan mutumin akan idanun duniya karkab a filin hisabi. Hadisin yana al-Musnad, yana al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani, kuma al-Imam Shawkani ya inganta shi a littafin Nailul Awtar, yana mujallal na 6 shafi na 76. Wanda halin da muke ciki a yanzu kenan, kana da halin da zaka iya taimakawa a kare zalunci ga bayan Allah, amma kaki. Saboda haka muna rayuwar kowa abin da yake gabansa ya damu da shi, ba ruwan wani da wani. Kaga wannan ba rayuwar musulunci ba ne. To duk wanda ke da wannan siffa, illa dai annabi ya ba da sharaɗi, ya ce ya ƙadiru an yansurahu, za ka iya taimakon. Wanda ba zai iya taimako ba shi da laifi a wurin Allah, amma wanda zai iya taimakon ya ƙi ya taimaka, to sai Allah ya fallashe shi kuma sai ya mar azaba. Yanzu ka dubi halin da muke ciki na ta'addanci da ake a garuruwa, akwai masu ƙarfi, masu mulki, akwai masu dukiya, wanda wannan abin bai fi ƙarfinsu ba, amma kowa ya ja ya shiru. Kuma ga abin da manzon Allah ya faɗa. In ka dubi sharhin da malamai suka yi, kamar Almunawi, A littafin Faidul Qadir yana juz'i na 6 shafi na 46, man uzilla indahu, sai al-Imam Munawi ya ce bi habaratihi aw bi ilmihi. Ɗayan biyu ne da annabi ya ce an wulaƙanta mumini a kusa da kai, ko dai kusa da kai ta mahalli ko kuma kusa da kai ta ilimi. Saboda in ma abin ba a gurinku ake ba, ai labarin yana isowa gare ka. Tun da labari ya iso gare ka, me ka yi na ka taimaka ma ɗan uwanka mumini? To idan ko babu abin da ka yi, to ga abin da manzon Allah ya faɗa. Annabi ya ce azallahu Allah, sai Allah ya ƙasƙanta wannan mutumin ala ru'usil khala'iqi yawmal qiyama, a bisa kawunan mutane a ranar tashin kiyama. Allah ka kare mu daga mummunan ƙarshe. Allah kuma ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.